Duk abin da ya kai da kake da shi, za ka lissafin shi kashi 10, ka cire kashi 1 ka ba Ubangiji Allah. Wanda kuwa bai kawo ba, ya ce zai yi shuka amma ba zai samu ba. Ko da ya samu, zai ringa zubawa kamar a hudajjen aljihu. Akwai la'ana ga dukkan wanda bai yi biyayya da Allah ya kawo ba bisa ga addinin Kiristanci.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Krista suna yin wani biki wanda ake kira a kowace shekara aƙalla sau ɗaya, wanda ake kira zakkar girbi. So zakkar girbi ya samo asali daga cikin Littafi Mai Tsarki wanda Ubangiji Allah da kansa ya umarci Isra'ilawa a cikin littafin Maimaitawar Shari'a da cewa a kowace shekara su cire ɗaya daga cikin 10 na dukkan abin da suka samu domin su kawo shi a cikin ikkilisiya, wato cikin coci. Wannan zakka in an kawo ta na abin da suka noma suke da shi, suka kawo ɗaya daga cikin 10 na duk abin da suka samu, za a tallafawa da waɗanda suke gajiyayyu mabukata a cikin ikkilisiya, kowa bisa ga bukatarsa domin ya taimaki kansa a cikin gidansa. So wannan ya samo asali daga Littafi Mai Tsarki a Kiristance.
Na'am. Ita zakkar girbi iya amfanin gona ake bayarwa ko kuma har da kuɗi ajiyayyu ko na kasuwa?
A zakar girbi ta ƙunshi da yake waɗansu suna yin aikin gwamnati, wasu aikin asibiti da dukkan waɗansu ayyuka da kake kana samun kuɗi, da kuma kasuwanci da mutum yake. In noma kake yi ka sami amfani aƙalla bahu 10, so za ka cire ɗaya ka kawo ta, ita ce zakka, taran ya zama naka. In aikin gwamnati kake, in ka samu iya bisa kuɗin da kake samu, za ka raba shi 10, za ka cire kashi ɗaya ka kawo, shine ake kira zakka. So a lokacin da Ubangiji ya ce wa Isra'ilawa su yi, ana yi ne bisa ga ƙirga. Idan kana da dabbobi kamar shanu guda 100, so za ka yi ƙirga ɗaya, biyu, uku zuwa tara. Ta 10 sai ka ware ta gefe guda, ta Allah ce. Haka za ka yi haka gama ƙirga su daga cikin garken su suna fitowa. Ko ramammiya ce ko mai ƙiba ce, ba ka bambantawa. In dai ta taho ɗaya, biyu, kana zuwa ta tara, to ta 10 za ka ware ta, ta Allah ce.
In kuma sun haura 10 fa?
In sun haura 10, za ka duba bisa ga yawansu. Idan misali guda 15 ne, za ka cire ɗaya, so akwai rabi kuma a cikin guda biyar. Duk abin da ya kai da kake da shi, za ka lissafin shi kashi 10, ka cire kashi ɗaya ka ba Ubangiji Allah.
Dole ikkilisiya ake kawowa ko kuma za a iya ba 'yan uwa mabukata kamar yadda ka faɗa a gida?
Allah ya buƙaci duk abin da aka tara ka samu, za ka cire ɗaya cikin 10 ka kawo church. Idan ka kawo shi church, a nan ne shugabanni waɗanda suke kula da church za su duba su ga yadda ya kamata a safarta shi domin tallafawa gajiyayyu waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, domin a tallafe su, su ma su samu abin biyan buƙata. Sannan a yi amfani da shi wajen biyan ma'aikata da suke a church, pasto da sauran waɗanda suke aiki a cikin ikkilisiya.
Na'am. To ga wanda kuma bai bayar ba fa kuma yana da hali, akwai wani abu da yake iya samu ko yake faɗawa wanda yake da alaƙa da rashin biyan zakka ta girbi?
Eh, gaskiya bisa ga tanaji da Allah ya yi shine, ya ce duk wanda bai kawo zakka ba, a cikin littafin Malakai Sura 3 daga aya ta 10, in an karanta za mu gani, ya ce ku kawo dukan zakka. Wanda kuwa bai kawo ba, ya ce zai yi shuka amma ba zai samu ba. Ko da ya samu, zai ringa zubawa kamar a hudajjen aljihu. Sannan ya ce har ƙwari za su zo su cinye amfanin gonan shi, ɓarayi za su zo su kwashe. Shi yasa ya ce to a kawo dukan zakka. Saboda haka akwai la'ana ga dukkan wanda bai yi biyayya da Allah ya kawo ba bisa ga addinin Kiristanci.
Akwai lokaci ko rana da aka ware idan mutum bai kawo zakkar girbi ba har ya wuce wannan lokacin da in ya kawo ba a buƙata, ko yaya?
Babu wani lokaci da aka ce wannan lokacin ne dole ka kawo. Abin da Allah yake buƙata dai kawai shine ka dai cire nashi daga ciki. Amma bisa ga tsarin kowace church, Wani lokaci akan tsara sai a ce ranan kaza a watan kaza ranan ne za a yi wannan hidima. Saboda haka kowa i kawo zakkashi wadda take a ranan nan a tara. Amma in baka samu kawowa a ranan ba, kowane lokaci ka kawo za a karɓa. Ɓannan kawai shine in baka kawo ba. Shi ma in baka kawo ba, ba mutum ne zai yi maka hukunci ba, shi Allah ne da kansa zai yi hukuncinsa. Ko ya yi maka hukuncin kana gani, ko kuma ya biyo ta abin da kake da shi kaga kana ta asara baka san meye dalili ba, amma sakamakon abin da baka ba Allah ba.
To muna godiya. Ƙarshe menene kiranka ga sauran mabiya addinin Kirista akan wajen ƙoƙari wajen fitar da wannan haƙƙi na Allah?
So kiran da nake yi ga dukkan Kiristoci a matsayina na fasto shine, bari Kiristoci su sani cewa duk abin da suka yi imani da shi kuma da abin da littafin da suka yi imani da shi ya ba su, su yi biyayya da shi domin gujewa hukunci na Ubangiji Allah. In ka ce ka yarda da addini, to ka yi biyayya da addini, shi yake tabbatar da cewa ka yi biyayya. A littafin Yakubu, Ubangiji Allah ya ce, ban gaskiya ba tare da aiki ba matacciya ce. So ka yi aikin da zai nuna kana da ban gaskiya. So in ka ce kana bin Yesu, so ka yi abin da Yesu ya baka umarni kai. Wannan shine kiran da nake.
To kamar shi magana aure in za a yi, akwai ƙiyasi na kuɗin da za a bayar ya zama kamar kwatankwacin sadaki ko wani abu, shi ma yana da alaƙa da fitar da zakkar girbi?
A cikin littafi mai tsarki ba a yi magana cewa a cikin sadaki in an yi akwai wani abu da za ka cire 10 cikin ɗaya ba. Amma dai bisa ga abin da littafi mai tsarki ya ce, duk abin da ka samu guda 10, so waɗansu suna yin aiki da wannan, koda sadaki ne aka bayar, sai su cire 1 cikin 10 sai su ba Allah, domin suna biyayya da cewa wannan ma sun samu.
Abin nufi akwai adadin kuɗi da ake so a ce mutum ya bayar a matsayin shine sadaki a addinin Kirista?
Ya, addinin Kiristanci a cikin littafi mai tsarki ya nuna mana cewa idan yaro ya ga yarinya yana so, ya je ya gaya wa iyayen shi, ita ma ta gaya iyayenta, in iyayen shi da iyayenta suka zo suka zauna suka shirya da cewa to mun yarda 'ya'yanmu su yi aure tare. So akwai abin da za a yi amfani da shi a ce to wannan ga abin da za ka kawo. A lokacin ana amfani da abin da suke kira shekel. So za a faɗi yawan shekel ɗin da za a kawo da miji zai kawo i biya sadaki na mata. So za a biya sadaki, shikenan sai uba ya ce na ba ɗanka ɗiyata saboda ka biya sadaki.
To a yanzu kuma zai kai kwatankwacin nawa?
So a yanzu shine da yake abubuwa suna canzawa bisa ga tsadar rayuwa. Wani lokaci da a shekara 5 zuwa 4 da suka huce baya huce 40,000 a ce an ba uba 20,000, uwa an ba ta 20,000, da yake akwai uwa akwai uba. Amma yanzu saboda tsadar rayuwa da sauran kayayyaki ya yi tsada, ana karɓa, wasu suna karɓa 150,000, waɗansu suna karɓa kamar 200,000.
Sadaki addinin Kirista na iyaye ne ba na mata ba?
Sadaki a addinin Kiristanci akwai wanda yake ya shafa a cikin wannan misalin da ya 150,000 ko 200, akwai wanda yake na 'ya ne wanda za a ba 'ya, sannan akwai wanda yake za a ɗauka ne a haɗa a yi mata saye-sayen kayan ɗaki da za a raka ta da shi. Amma akwai nata wanda za a sai mata ko 'yar akuya ko kuma kaza ko kuma saniya idan har ya kai, domin a rene ta ta kai ga wani matsayi.
To mun gode ranka ya daɗe da aka ba mu wannan lokaci, muna godiya.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alheri.
AMC Hausa, hasken al'umma.